An ga wata, gaba ɗayan mu tashi azumi mu da iyalanmu. Kuma ran da aka ce an ga watan sallah, mu aje azumi mu yi sallah. Ba za ta yi musulmi su rayu babu shugabanci ba, tilas sai da shugabanci. To wannan shine takaitaccen abin da hudubar nan ta bayyana. Allah Ubangiji ya karɓi, ya kai mu watan Ramadana, kuma ya ba mu ikon gabatar da shi yadda Allah ke so. Allah ya kiyaye mu kurakurai a ciki. Kafofin yaɗa labaranmu da suke ba da gudunmuwa, to Allah ya taimaka musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum. Kai bawan Allah, karatu muke, sai an gama karatu, sai an gama karatu. To ba sai ka to ba, sai ka dawo. Yawwa, in ka dawo gobe ina nan. Wa ukuluha da'imun, wato abincinta da'imun matabbaci ne. Wa zilluha, inuwar ta ma matabbaciya ce. Tilka, zama a irin wannan yanayin mai kyau. Uqubal ladina taqaw, shine ƙarshen waɗanda suka ji tsoron Allah. Wa uqubal kafirina, ƙarshen kafirai, annaru, wuta, a nan za su zauna. Dama ita wuta gaba ɗayanta zafi ne, ba sanyi ba inuwa. Allah kiyaye mu. Wa qala Allah ta'ala fiha aynani tajriyan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin gidan aljanna akwai wasu marmaro na idan ruwa suna gudu, fitowa suke suna gudu. Wannan yana nuna ruwa kullum idan aka ce yana gudu to ya fi garau-garau, ya fi daɗi. Wannan malamai suna ba da misalin cewa ko da malami ne wanda yake karantarwa da wanda baya karantarwa, karatunsu ba ɗaya ba ne. Wanda yake karantarwa kamar ruwa ne mai gudu, karatunsa kullum yana wankuwa. Wanda kuma baya karantarwa, karatunsa yana nan dinkim kamar ruwa wanda baya gudu. To yaya kaga ko da gansa kuka ai ta ishi wannan ruwan. Wa qala ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce fiha ainani madakhatan, akwai ainani idanuwan ruwa guda biyu, nadakhatan, waɗanda suke masu wato bultsowa ko kuma masu toroko. Yawwa, masu toroko shine nadakhatan, waɗanda suke fitowa da ƙarfi. Wa qala Allah ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi wato masu jin tsoron Allah alƙawari da ita. Fiha anharun, akwai ƙoramu a cikin ta, min ma'in, daga ruwa, gairi asinin, wato ba gurɓatacce ba, ma'ana ruwan bai canja ba ga yadda yake. Shi yasa daga nan ne kaga aka samu siwa fiya wuta siwa ko menene. To ina turawan mu ne, Alhaji Mar, kai ba ka da turanci. To daga nan aka samu fiya wuta, saboda shi ruwa a duk lokacin da ya fi zama garai-garai, ya zamanto kan ɗabi'arsa, to lokacin ya fi daɗi. Lokacin da to duk ba za ka iya ba, amma da za ka iya ka ruwa ya kamar misalin ka tarba ruwan da ya zo daga sama, to ai babu ruwan da ya kai shi. Shi yasa ka ji Allah ya yabi wannan ruwan, yake cewa wa anzalna minal ma'i ma'an tahura. Ruwa ne mai tsarki, ma'ana mai daɗi. In ka sha ruwan sama sai ka dinga har wani garɗi garɗi yake, saboda daɗi bai canja ba. Eh, to gaira asirin wanda yake bai jirkita da kawai ba. Na'am. Wa anharu, akwai wasu ƙoramu, min labanin, daga nono, lam ya tagayyar ta'amuhu, wanda kalarsa bata canja ba. To shi nono akwai labanu, akwai halib. Halib shine madara, labanu kuma shine nono mai ɗan tsami-tsami wanda ake dama fura da shi, to shine labanu. Eh eh, fresh milk. Yawa, halib shine fresh milk. To wanda aka tatso daga saniya shine halib, shine madara. To wanda aka bari ya dan kwana, to shine laban. To akwai shi, akwai ƙoramar sa aljanna. Na dan kauda. Wa anharun min labanin, da ƙorama ta nono, Lam yataghayyar ta'amuhu, wanda bai canja ba. Misali idan aka yi nono akwai muddar da in ya canja to ya zama nono, to in ya daɗe sai ya soma tsami tsami. In ka ji nono ya yi tsami to ya soma lalacewa, amma in bai lalace ba za ka ji shi yana garɗi garɗi da man nan da kuma wannan kirin da Allah ya masa nasa. To wani abu ne daban. Eh, aha, na ɗan kau da gani malam Kano. Yawwa, wa anhar min labn, wa anhar min labn lam yataghayyar ta'amuhu, wa anhar min khamrin. To da kuma wasu ƙoramu na giya, wannan duka an tanada ba dan magana kishirwa bace, a'a lazzatan lisharibin, saboda masu buƙata su sha su ji daɗin abin sha. Ma'ana an tanade su saboda masu buƙatar sha su ji daɗi. Yanzu waɗanda suke ba sa iya bacci sai sun sha fura suka ji wannan, ai kaga za su yi za su so a ce an kai aljannan. Yawa, to da wanda da kuma giya, shi abin da yasa zaka ji an kawo zancen giya, wato ita giya ta mutane su ba su iya ba ne, abu ne aka ji labarinsa aka kwaikwaya, to ba a yi daidai ba, sai zama yake bugawa, kuskure ake samu aiki. Amma giyar lahira ita ce ta asali, to ita ba da yake an yi ta daidai to ba ta bugarwa, sai dai ka sha ka ji daɗi. Yawwa, ita ba ta bugarwa. Saboda haka aka ce in aka shi mutum ya sha giyar lahira ko wato jiri ba zai ji ba, to balantana ya zo ya kama tambele. To ai mutum ya sha giya aljanna kuma irin ta duniya, ai kaga harka ta lalace. To saboda haka giyar lahira ba irin ta duniya ba ce. Kuma abin da yasa Allah ya kawo, idan misalin kai an jarrabe ka da son giya, sai aka ce da kai ka haƙura da ta duniya, ga illata ga illata, in ka je lahira za ka sha. Sai kaga an ce kada ka sha wannan, za a baka wannan. To wannan shi ne. Wa anharin min asalin, akwai kuma ƙoramu min asalin na zumuwa musaffa, wacce take an tace ta. Yaya zumuwa aka ce an tace ta, babu wani harkaki, ta an tace ta kawai sai dai ka kafa kai ka sha. To duk akwai wannan. To abin da yasa Allah yake nuna ga mutane akwai ƙoramar kaza, akwai ƙoramar kaza, dan ka san aljanna babu abin da zai kare. Ha? To yanzu wani ɗan siyasa can zamanin siyasa ta farko ko ta biyu ya ce a Sokoto ne, ya ce in aka zaɓe shi zai famfan fura. Dan Allah ya yi? Eh? Kaga famfan fura ma an kasa yi a duniya. To barantana famfan zumuwa. Eh? To amma Allah abin da ya faɗa ɗin nan saboda ya nuna abin akwai shi da yawa. Saboda haka ya ce ba wai magana famfo ba, a'a korama ce kawai zumuwar ce ta haka take ta gudu, sai dai kawai ka ɗiba ka sha. In ma so kake kawai ka ji ta tana zuba bakinka, sai kawai ka ji ta tana shiga bakinka. To haka yake. Eh. To sai wani. An Abi Hurairata radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سيحان وجيحان والفرات والنيل كل من أنهار الجنة. An karɓo daga sayyidi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce Sayhanu da Jayhanu da Furatu da Nilu wa'annan dukkan su min anharil janna, suna daga koramu na aljanna. To wa'annan koramu ne wa'anda a nan duniya an san su kuma an san guraren da suke, amma ta yaya suka zamanto na aljanna, lafzan ne ko ma'anan, ko kuma a'a akwai irin su ne a aljanna? To wannan kuma Allahu a'lam. Eh, domin dai ɗanɗanon ruwansu bai canja wa ɗanɗanon ruwan da mutane suke da su na duniya ba. To amma Allah yana da dama ya zaɓi abu ya bashi daraja.
Ko da bai saba da wani ba. Allah yana dama ya ɗauki zaɓi wani lokaci ya bashi daraja wacce yake so, ko da bai canja da wani lokaci ba. Yawwa, to kuma dai Allahu a'lam. عن أنس رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الكوثر فقال: ذاك نهر أعطانيه الله عز وجل في الجنة، أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل، فيه طير أعناقها كأعناق الجزر. قال عمر: إن هذه لناعمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكلتها أنعم منها. An karɓo daga Saidi Anas, Allah ya ƙara masa yadda, yake an tambayi manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi akan alkausara. Faqala, sai ce: zaka aiwanta nan kana harun korama ce a amani billahu, Allah ya bani ita, Allah mai girma ɗauka, fil jannati, a cikin aljanna. Ashaddu bayaban, ita ce mafi tsananin fari, minan laban, akan nono, ta fi nono fari, wa ahla min al asl, ta fi zumuwa daɗi. Fihi tsairun, akwai wani tsuntsu a cikinta, a anaquha, wuyan tsuntsun, ka anaqil juzuri, ka ce wuyan raƙumi ne. Qala Umar, sai di Umar ya ce: inna hadhihi la na'imatu, ya ce kai, amma wannan ba ta koshi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya da min tabbata gare shi, ya ce: akalatuha, ai kuwa namanta, an'amu minha, ya fi ta koshi, ma'ana namanta ya fi daɗi. عن حكيم بن معاوية عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بحر الماء وبحر العسل وبحر اللبن وبحر الخمر، ثم تشقق الأنهار بعد. رواهما الترمذي. An karɓo daga Sayyidi Hakim, ya karɓo daga Mu'awiya, ya jiyo daga babansa, ya ce manzo Allah ya da mu tabbata gare shi ya ce: inna fil jannati bahral ma'i, a cikin aljanna akwai kogin ruwa, wa bahral asali, akwai kogin zuma, wa bahral labani, akwai kogin nono, wa bahral khamri, akwai kogin giya, thumma tashaqqaqu al-anharu ba'du, to daga baya kuma sai ta kece, ma'ana tainan tainan duk ta rinka zagayawa. Eh.
Shiga gidan kowa ke.
A'a, Alhaji Umaru, ai gidan kowa abin da aka faɗa da shi, gidan kowa abin da aka faɗa da shi. Sun mata shakkaku, sannan dai kuma ta tsatsage, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan. Eh, da ma'ana igiyar ruwan ta taho haka, to kuma daga baya sai ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, yau ta yi rassa, yawwa, amma ba ta shiga gidan mutane ba. To sai wace ashjarul jannati wa fakihatuha. Wannan nuna za ta bayani akan ƴaƴan itace na aljanna da kuma kayan marmari na aljanna. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma ɗauka ya ce: waliman khafa maqama rabbih jannatan. Waliman khafa maqama rabbih jannatani, sai ka ce aljanna guda biyu ta tabbata liman khafa maqama rabbih, ga wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa. A nan wani abu ya taɓa faruwa zamanin Shehu Tijjani. Wani mutum ne ya zo wani masallaci, sai ya shiga ban ɗakin masallacin ya yi buƙatarsa. Ina ya Allah, babu ya Allah. Yana da jikka, akwai kuɗi masu yawa a ciki, kamar yanzu zamanin yanzu a ce yana da kamar miliyan 5 ko 10 a cikin jakar. Da ya gama biyan bukatun sai ya fito ya manta da ita. Ya yi ta tafiya, sai da aka daɗe sai ya tuna, ya dawo sai ya binciki wannan jaka, sai mai sharar masallacin ya gan shi yana dirmiya, ya kai ne ya ce: kai bawan Allah, lafiya? Shi wallahi na shigo nan ne ɗazun, to kuma na kama ruwa, to shine na yi wata mantuwa a nan, to shine ban san ku ban na duba na ga ban ganta ba. Menene ka manta?
Eh, wata jaka ce na manta, to akwai yan abubuwa na a ciki. Ya ce kai malam yi bayani, wace iri ce jakar? Ya ce ga kamata ga kamata. Ya ce to zo. Ya ɗauko masa jakan nan, mutumin ya duba ya ga kuɗin cip cip, ya tafi yana mamaki. Sai ya ce wannan mutumin in ba ɗan aljanna ba ce mata ta sakakka ce. Wannan mutumin idan ba ɗan aljanna ba ce mata ta sakakka ce. Shikenan da ya wannan magana mutane suka yi sai suka ce to ai ba ta ka ta saku. To kuma ya dawo hayyacinsa, dama mararin ya ga kuɗinsa ne. To da ya dawo hayyacinsa sai ce to jama'a yanzu ya zan yi? Aka ce me ya faru? Ce kunji kunji. Sai suka ce a ina ai harka ta ɓaci, ai matar ka ta saku. To yanzu wance kawai shikenan, yanzu shikenan mun rabu da wance, ni mai taiman, ni mai taiman, ni gaskiya ni fa a dai saki shari'a. Ya tambayi wannan a ce ta saku, ya tambayi wannan a ce ta saku. Sai wani ya ce da shi kai akwai wani sabon malami yana nan, ka je sunansa Shehu Tijjani, ka je ka tambaye shi. Ana zuwa da aka gaya Shehu Tijjani sai ce ai bata kuma mata ka je ku yi ta zama. Da aka ji sabanin wannan mutane suka yi ca akan Shehu Tijjani, ka ji shi ko ka ji kai abin sarki Suleiman kenan, shi ya daure masa gindi. To ba ka ji irin baran baran ba, ai ka ji irin ta. Shikenan magana tana huruwa tana huruwa har aka haɗu a fada. Aka ce Shehu Tijjani kaji kaji abin da mutane suka faɗa. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ai ta matarsa bata saku ba, kuma maganar da ya faɗa haka take. Sai aka ce to ko shehi zai kawo mana hujja? Ya ce daga Alƙur'ani kuwa. Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce wani man khafa maqama rabbih jannatan, wanda ya ji tsoron ubangijinsa to Allah zai bashi aljanna guda biyu. Mara jin tsoron Allah zai ga kuɗi a banɗaki yana matsayin mai sharar banɗakin masallaci kuma ya basu. In bai jin tsoron Allah zai ba da su. Aka ce kaku haka ne, kaku haka ne. Zowa sai zo wajen wannan mutum, wane? Ya ce annabin Allah. Ya ce to Ubangiji na isar da gaisuwa ka. Ya ce to ya aka yi? Ya ce to Ubangiji ya ce babbaka ka zai wuta. Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, wuta ya zaba man. Amma dai Annabi Musa ka taya ni godiya wajen Allah, abin da ya zaba man kenan ka, amma na ji daɗi, na ji daɗin Allah. Kana ji ko? Sai Ubangiji ya ce Annabi Musa ya mutumin ya ce? Sai ce Ubangiji ai godiya yi, ya gode mana akan abin da muka ce. Ubangiji godiya yi. Ya ce to ka gaya masa mun fasa azabtar da shi, za mu rahamshe shi. To wanda bai birge ba, to haka ake wa Allah. Abin da duk ya ce ka ce na gode, domin shi yayi yanzu ya ce ya canja ba kuma ba ne a gurinsa. Yo ai bai ba doka akan Allah, kai kake da doka. La yusalu amma yaf'alu. Ba wani annabi ko wani mala'ikan da zai ce Ubangiji a tsarin ku fa kun ce ba kwa kaza, yaya? Ko kuma Allah ka taka doka ta kaza mai namba ta kaza cikin tsakanin bakan kara ko mene ne ko baka biyu, babu. Ko kuma Allah ka taka fawa'idihi da bakin fa'idodinsa allati fihi ijtama'at, wacce ta haɗu a kansa, ra'ata ainihu, wato idaniyarsa za ta ga min ma'asirihi daga gurabinsa ma yushiru. Ashe Allah bai abin bai wa Allah daɗi ba. Sai ce annabi ya ce tsarki ya tabbata gare ku. Ya ce wane ne wai ake cewa ba za a sa shi aljanna? To ka gaya wa wanda ya ce ba zai shiga aljannan ba, me yake takama da shi? Ba aiki ba, na baras ba na so, kuma wannan na gafarta masa na shigar da shi aljanna. To ya za ka yi? Kawai wa iyaka. Ba shi ne karatun ba ba? Shi kenan. To na'am. Sai wanne?
عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أهل الجنة ليتراءون أهل الغرف من فوقهم كما تتراءون الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق أو المغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا: يا رسول الله، تلك منازل الأنبياء، منازل الأنبياء. Ne annabawa. Allah mutane, mutane Allah ya ce mana to a gaya wa annabi haka, wai annabi suke gayawa yau annabi wannan ai matsayi ne na annabawa. Ai sai dai a saurara a ji. La ya bulgu hagaruhum, ai ba wanda zai isa ya kai irin wannan matsayin. Annabi fa ne ake gaya wa haka. Kada sai ya ce bala, ya ce a'a, magana ku ba haka take ba. Wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da wanda raina yake ga kudurarsa, rijalun mazaje ne amanu billahi, suka ba da gaskiya da Allah, wa saddaqul mursalin, suka gazgata manzanni, su ne Allah zai kai su wannan matsayin wanda kuke cewa ba wanda zai iya samun wannan matsayin. To saboda haka a nan kaga wato mutum sai ya shiga taitayinsa ga ƙaryata ainihin wato baiwa waki da ake cewa Allah yana baiwa bayinsa. Mutum ya daina ƙaryatawa. Yawwa. Kai ba na sun za a iya wannan gwaninta. Eh? Yau sai dai a sallama. A ce garu ne an yi shi saboda garai-garai ɗin wajensa, kana ganin wajensa daga cikinsa, kuma ba kawai gilas ba ne. Eh? Ba gilas ba ne. Kuma shi gilas ina zaton ai abin da za ka hango waje dai za ka hango, amma ba za ka ga bayan gilas ɗin ba. Na'am, to sai wani. A min zuhuriha fa qama ilaihi arabiyu, da wani balarabe wannan abin ya caja masa kwalwa, ya ji an birke shi sai ya tashi ya je wajen manzon Allah. Fa qala, sai ya ce, liman hiya rasulullah, wannan irin kyakkyawar aljanna ta wace annabi, ya za a yi a same ta? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hiya, ita wannan aljannar da na faɗa, tutur cikin azumi yake, kuma tare da kiyaye ka'idojin azumin. Yawa wa adama siyama, ya yawaita ya dawwama akan azumi. Wa salla bil layli, yayi azumi yana wa salla bil layli, yana sallan nafila da dare, wannan su yawa lokacin da mutane suke bacci. Wani mutum, wani sahabi ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake so. Sai manzo Allah ya ce da shi, wane? Ya ce annabi. Ya ce, me kake buƙata a guri na in maka? Ya ce annabi akwai shi kuwa. Ya ce menene? Gaya min shi. Ya ce so nake idan za ka tafi aljanna kafa ta kafarka. Ya ce akwai wata buƙata? Ya ce ba ni da ita annabi, duniya ko lahira, abin da yake so kawai kenan. Sai manzo Allah ya ce da shi, a'inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Yace to taimaka min akan ka da yawan sallan na min ibda bi man ta'ulu. Haka manzo Allah ya ce, in zaka ciyar ka soma da wanda nauyinsa yake kanka, wanda nauyinsa yake kanka na farko matarka, sai ƴaƴanka ƙanana, yawa waɗanda ba su kai haddin balaga ba, ba su kai shekara 18 ba, to sai uwa wacce ba ta da shi, sai uba wanda ba da shi, to daga nan sai sauran dangi. Yawa. Na malama. To. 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 Ranar Lahadi za a yi? To, ya yi daidai. To Allah ya kai mu lafiya. Allah ya kai mu lafiya. To, wannan nasi nikan so Malam Bakar a ai tanawulinsa hattan lukumata fi fimra'atika. Abin da yasa nake son ai tanawulinsa, Bahaushe na asali Ba na zaton ya fahimci wannan karatun. In ya fahimta baya yi. Malam Kabiru, abin da hadisin yake cewa hatta loma da za ka ɗauka ka sa wa matarka a bakinta. Dan Allah al'ada ba waje ce? Ai wani ina san ko da matarsa ba zai iya cin abinci ba. Eh? Wani fallaci. Yawwa, wani fallaci. Domin suna halifa a ce da shi haka? Ai ba a ce da shi haka ba. To a nan abin da ya sa wato shari'a take magana a wannan, ba yadda Bahaushe ya ɗauki sha'anin aure haka yake a musulunci ba. Shi Bahaushe abin da ya ɗauki kansa zaki ne a gidansa. Zaki ba abin tsoro ba ne? To ba a san ka zama abin tsoro a gidanka. So ake ka zama mutum. Yadda mata sai da Umar ta gaya masa lokacin kafin ya zama tilis ne tilis. Eh, ka san da sai dai Umar bai tulus ba, ana Makka. Matarsa wani abu ya haɗa su suka yi tankiya, ya ce ke wance ni nake magana kina magana kamar mutum da mutum. Ta ce to dafa wai me yake damun ki ne? Ta ce ka ga Umaru, ka ga saurara ka, wai da kai da annabi wai wani yake aya ta ce to ka je ka tambaya gidan annabi yarka Hafsatu ya suke da annabi, baya faɗa ki faɗa ya faɗa. Ke ki gaya man gaskiya wallahi zan je in sami je ka tambaya. Ya taso ya zo gidan, a maraba da baba, maraba da baba, maraba da baba. Hafsatu tsaya, wani labari na ji. Baba menene? Wai annabi yana faɗa ku faɗar ci a ƙwarai ko baba, annabi ai mai saukin hali ne. Ya ce anya Hafsatu wannan kaffa kaffa ya haifa miki ɗa mara ido, kaffa ki biyo wannan wacce take ganin annabi yana son ta dan kurciyarta, kaffa ki je ki tace a baba in dai annabi ne kan wannan zama dai ba wanda ya fi shi daɗin zama, ya faɗa mu faɗa har mu fahimci junanmu. Wannan shi ne abin da ake so. Saboda abin da ya sa wannan su malamai suke cewa mutanen Makka mutane ne masu daktatoranci. Daktatoranci shine kai shikenan kai wani zaki ne, saboda haka mace bata isa ba, ba za ta yi magana a gabanka ba, in ka faɗi magana ba za ta iya cewa a'a ba, ko ba in ka faɗi ra'ayi ba za ta faɗi ra'ayinta ba. Haka mutanen Makka suke. To da aka je Madina sai suka ga mutanen Madina ba haka suke ba. Su kuma matan Madina suna da dama akan mazansu, ana canjin ra'ayi ne, miji ya faɗi ra'ayinsa, mace ta faɗi ra'ayinta. In aka ɓata wa mace ta ce an ɓata mata, a ce iya haƙuri wance. In ta ɓata ita ma a faɗa ta ce to iya haƙuri ne. To haka suke tsakaninsu. To shi ne da aka yi hijira sai matan Makka suka koyi wannan. To shi ne sai di Umaru sai zo ya yi tulus. Wata rana wani sahabi ya zo da matarsa ta ɓata masa, sai ce zai kai ta ƙara, ta ce in kana wa Allah ya haƙuri. Ya ce ba zan haƙura ba wance, wallahi kin kai ne bango, sai na je na gaya wa sai di Umaru. To da aka zo sai aka zamu sai di Umaru ana cake masa, kai sai di Umaru sai ka dinga yi mana haka, haka ake yi, ni wallahi daga yau ba zan sake yadda ba. Ya tsaya shuru ya ce Umar ne yake wa haka? Shikenan sai ta gama, sai di Umaru ya fito, sai ga wannan sahabi ya tabbatar da wajen sai zo, ya ce wane? Ya ce akar makalla. Ya ce bismillah mana ai ga na fito. Ya ce ai dama akar makalla ai abin da ya ce kuma ya ce a ka ga zo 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 mene ne? Ya ce to a gaskiya wanke ce muka yi rigima da ita, to kuma na kawo ta ƙara wajenka, to sai na ji abin da wance take maka dani ne da ma ce ta zai yi. Sai to kaga ai ba ta haƙuri ake da su. To shi yasa zaka ji irin waɗannan zantuttukan hatta luqmata fi himratika, lomar da zaka ɗauka ka sa wa matarka a bakinta. Aka ga wannan akwai sakin jiki, ina fata mu lura, akwai sakin jiki da kuma rashin tsoratarwa. Ina fata mu lura, yawwa akwai sakin jiki da kuma rashin tsoratarwa.
Kada ka bari ka zama dodo, ya zama ba za a iya baka shawara ba, ba za a iya magana da kai ba a gidanka. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Maza Allah suna suna me ya faru tsakaninsa da Aisha tana yarinya. Sai ce annabi ka ga fa yanzu tsere ma fa zan yi maka tsere. To ban da cikin fuska me ya kawo haka? Ya ce a kai Aisha ba ai ba za ki iya tsere man ba. Ta ce annabi wallahi tsere ma zan yi. Ya ce to bismillah. Aka tashi aka yi tsere. Ta tsere wa annabi saboda ba ta da jiki. Annabi ya shiru ya ce ka lalle Aisha kin iya gudu. Ina ya Allah babu ya Allah, sai annabi ya bari ta soma manyantaka, jiki ya soma taruwa. Ya ce yaya Aisha, ya ai tsere ne? Ta ce ai ko yanzu aka ni tsere ma zan yi, ko yanzu a gwada. Shi ke da annabi ya ce to a gwada. Aka tashi manzo Allah ya mata fintinkau, ya ce to na sha na rama wancan abin da ke masa. Aka cewa ya hadihi bitilka. Kaga duk wannan abin da yasa ake kawo su saboda ai tarbiyyar muminai su ga yaya ake zama da mata. Eh, amma ba mu Hausawa ba, mutum tun daga tsoro zai ringa gyaran murya. Sai billahi da zigaye nan kai ne wani mara ji zai ma dukan tsiya. Ai nan tafi. Haba haba haba. To sai wanne? Lokaci ya cika? To yanzu ina za a tashi? Na'am? Ko rakami ne aka soma. To wa adama siyama ya ci gaba da azumi. Walau bi siyami salasatin min kulli shahrin, ko da azumi na kwana uku a kowane wata, fa inna haka siyami da domin tana matsayin azumi na har abada. Wasalla lillahi, yayi wa Allah sallah, wannan su da yawa mutane suna bai ce ai salatal isha'aini wal fajr fi awqatiha. Idan mutum yayi sallar asuba a isha'i a lokacinta, yayi sallar asuba a lokacinta, to ya raya daransa. Eh, ba wai sai mutum yayi nafilfili da daddare ba, a'a, in dai kai sallar isha'i a lokacinta, kai asuba a lokacinta, to ka raya daren. In kuma ka yi wasu nafilfili, to wannan fa ziyaratun ƙari ne akan ƙari. Eh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على الفاتح وعلى آله حق قدره العظيم. Malam Ukashi a rufe man da addu'a. Amin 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 amin. Akwai mai karɓar ɗariƙa? To bismillah, ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙar Tijaniya ƙarin aiki ne na alkhairi. Idan an shiga ba a bari. Akwai sharɗai guda uku waɗanda take da su. Na farko, idan mutum ya shiga baya bari, sannan baya haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wani waliyi ziyara ta tawassuli in dai ba ɗan Tijaniya ba ko sahabin annabi ko annabi. Amma ziyara ta ‘yan uwantaka za ka iya ka ziyarci kowane irin musulmi, ka je kabarinsa kai masa addu'a. Ka karɓi waɗannan sharaɗai? To na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani, ka ce ka karɓa. Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin ɗariƙar Tijaniya. Allah ya samu shi mu samu da zuwan Shehu Tijani. Kuma muƙaddamin da yake kusa da kai sai ka gaya masa na baka ɗariƙar Tijaniya, ya gaya maka abubuwan da ake yi a lazumin safe, ya ake yin sa na yamma, ya ake yin sa wazifa, ya ake yin ta zikirin juma'a, ya ake yin su. Na fata a kula da kyau, a kula. Na'am. To shi kina da Umaru, ga nan a hannunka sai a yi ƙoƙari.
Ai ka san Umaru bari ne.
To ma.